Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari mai suna Bayan Rai. Labarin da marubuciya Sumayya Abdulkadir ta rubuta, wanda muke fatan insha Allahu zai faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku kamar yadda labaranmu suka saba. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan labari. Bayan Rai kashi na ɗaya. Na sha tambayar kaina me yasa wasu mutane, ko in ce Hausawa, ke ɗaukar matsalar bambancin ƙabilanci, addini da al'ada da matuƙar zafi, har hakan ya shafi rayuwar yaron da aka haifa. A ganina duk auren da aka gina a matsayin aure na addini, aka kuma bi ƙa'idar da addini ya shimfiɗa wajen yin sa, aure ne da ya cancanci a karɓe shi kamar sauran aurarraki. A kuma karɓi ɗan da amana, a kuma karɓi ɗan da amana kamar sauran 'ya'ya ba tare da la'akari da waɗannan bambance-bambance ba. Amma ni ba haka ba ne a tunani da ra'ayin dangin mahaifina. Ni dai na taso da tabbacin Baffa Jibir shi ne kaɗai ke so na, ba ni da kamar Baffa. Don haka har kullum nake ƙara bin shi da addu'ar tsawon rai da lafiya dawwamammiya. Ba wai Baffa ne kaɗai nake da shi a duniya ba, a'a, ina da ƙannen uba waɗanda ban san da sunan da zan kira su ba, sai dai in ce tsana da tsangwamar da suke yi min yana da nasaba ne daga mahaifiyata da suka ce ɗan uwansu ya guje su a dalilinta. Duk da haka ina jin daɗin rayuwar tawa a hakan. Rayuwar tallafa idan an dawo makaranta, yo me ya kai ta daɗi a wajen yaran karkara talla ba? Abubuwa iri-iri daban-daban babu wanda Inna Laminde ba ta ɗora mani ba, tun daga kan dafaffiyar gurjiya, rogo, dafaffen makani, kumurci, soyayyiyar gyaɗa, marau-marau, tuɓus-tuɓus da dangoginta, duk babu wacce ba ta ɗora min ba. Da abin ya yi gaba ne ma aka koma dafaffen ƙwai, babu kuma abin da Inna za ta ɗora min ban siyar na kawo mata cikakkun kuɗi da faranti ba. Da haka Inna take tsammanin ko wani maƙarƙashiya nake da shi na samun ciniki. Ta sha cewa loko ake jana a yi min juye a bani kuɗi, koko ta ce maza ke jana zaure, wanda a zahiri ba haka ba ne. Mutanen gari kaɗai ke so na a sabili da bambancin kalar fata da gashin kaina wanda ya bambanta da nasu, don haka ne sau tari suke rububin saye abin hannuna. Babu yadda Baffa bai yi da ita akan a daina ɗora min tallan nan ba, sai ta ce kuɗin kayan aurena nake tarawa da kaina. Idan ba haka ba uban wa nake tsammanin zai yi min kayan ɗaki? Baffa bai da ‘ya mace kuma ba zai fara a kaina ba. Yo me amfanin ɗiya mace a karkara idan ba ta yi talla ta samo abubuwa guda biyu ba, mijin aure da kuɗin kayan ɗaki? Ko ita ta haifi mace iyakacin gatan da za ta yi mata kenan. Amma kuma Baffa ya ce ba ta yi daidai ba don ana son a goranta mata cewa ni ɗin ba ‘yarta ba ce. Iyayen nawa na so na suka watsar da ni suka haure, don haka idan ba a gode mata ba to ba za a kushe mata ba. Baffa yakan ce, amma sabida Allah Laminde, ba ki ganin hakan ya tauye karatun Muhammadiyyarta? Sai ta ce, ita kam sai ta buɗe baki ta ce, idan ba za ka gode min ba to ka ɗauke ta ka kai ta duk duniyar da kake tunanin daidai ne da rayuwarta. Sai ya murmusa ya koma ba ta haƙuri don da gani har shi babu ba mu da ƙarfi a kan Inna Laminde. Gafara dai, gafara dai, ko masu gidan ba sa nan ne? Daga can ƙuryar ɗaki Laminde ta amsa, muna nan, ƙaraso ciki Hajiya Hajara. Ta ce daɗina da ke Laminde ɗaukar murya. Ta yi murmushi a daidai lokacin da ta rage tsawonta don shigowa ɗakin wanda ke ɗauke da 'yar ƙanƙanuwar ƙofa tun irin ginin nan na iyayenmu da kakanninmu. Laminde ta ce mutanen birni kenan, ashe talaka na ganin ku? Ta ce sai idan talakan bai so ba. Ta zauna bisa tabarmar karaunin da ke shimfiɗe tsakar ɗakin suka soma gaisawa.
Gaisuwa irin ta ƙanwar miji da matarwa da suka daɗe ba su ga juna ba. Daidai lokacin na dawo da kafafuna sun yi fatak, na aje farantin na ƙarasa ɗakin da sallama don in miƙa wa inna cinikinta na ƙwan zabi da na sayar tas. Zuwa lokacin zuciyata fari ƙal take don na tabbatar yau zan samu abinci in ci in ƙoshi tunda na sai da ƙwan duka, gobe kuma ranar fita da gasara ne wadda kuma ba kasafai nake sayarwa duka ba. A tsarin Inna Laminde kuma iya yawan ciniki na iya yawan abinci na. Har ƙasa na tsuguna ina miƙa inna kuɗi ba tare da na lura da yaya Hajara da ke zaune a gefe ba. Bata karɓi kuɗin ba, ta bi ni da kallo, kana ta jinjina kai cikin takaici ta ce, "Lanto." Na ce, "Na'am inna." Ta kama kunnuwa na duka ta murɗe da ƙarfi ta ce, "Har yaushe ne? Kullum ina gaya miki in za ki fita tallan nan ki dinga ɗaura zanin arziki, kinki kin nacewa wannan kuɗaɗɗen bambulastan, kina min baƙin ciki kada ki samo min wanda zai kawar da ke ko? To ni na gaji da riƙon mai kama da maraya, komi na a ce ban yi daidai ba. Ko kin ƙi ko kin so aure zan sa ubanki ya miki in huta. Allah ya gani na gaji, na yi iya bakin ƙoƙarina." Ban tanka ba har ta gama sababinta, uffam ban ce mata ba. Ban ce bace min da gani tun ban yi ƙwallon albarka da ke ba. Ko kafin ta idasa maganar ta tuni na wuce don na san kaɗan daga aikinta. Kicin na wuce na samu abinci na an rufe da faifai, nan na zauna a kan dutsen da inna ke amfani da shi wajen girki. Na soma cin abincin, ɗan wake ne da mai da yaji. An yayyanka tumatir da albasa a kai. Na tsince albasar na zubar kana na soma ci. Daga nan inda nake ina jiyo sauran bala'in inna duk akan riƙon mai kama da marainiya da aka ɗora mata. Gashi na rasa miji, na rasa yadda za ta rasa yadda za ta yi da ni. Yaya Hajara ta kwaɓa baki ta ce, "Ba don kar a ce na yi karambani ba ko ko a ce min ni ɗin ba ni da kirki, da sai in ce ki kai ta wanke-wanke da shara birni kawai ki huta. Don ni kan ba zan ɗaura mijina riƙon da Allah bai sa shi ba. Ni ma 'ya'yana suna gabana ɗaya ba biyu ba. Ba ɗaya ba ba biyu ba, don haka ba na neman ƙari. Can ma kuma kin ga ai neman miji ne, ga kuma kuɗi da za su bata duk wata, ki samu na yi mata, ki samu kuma na yi mata kayan ɗaki." Laminde ta ce, "Wannan uban nata da ke son ta fiye da 'ya'yansa zai amince ne?" Hajara ta ce, "Barni da shi." Ta ce, "Ni yadda yake kafa kafa da ita ai ya fi uban da ya haife ta ma. Idan bata ce birni ta yi wanke-wanke da sharar ba, ni ban ga amfaninta ba. Tunda baƙin jini gare ta babu wanda ya taɓa shinshina ta. Babban tsoro na ma ko wasu na jan ta zaure ta yi ciki a ɗora min jafa'in da ban ji ba ban gani ba, gara dai ku dangin nata." Dangin wa? Hajara ta tare ta. Ba dai ni Hajaru ba, don ni ban haɗa dangi da jinin Yahudawa ba. Au abin haka ne, shi ne ni kuka haɗa muni, to ku san yadda za ku yi da kayarku, amma wallahi ba zan riƙe ba. Na yi na Allah, na yi na annabi, wanda na daure ma na yi tsayin shekaru 10 da ɗoriya, Allah ya amfana. Dariya ta kama Hajara ta yi mai isarta ta ce, "Shekaru 10 kina riƙe da kayar ki Laminde, babu wanda ya taɓa jin kanku, ki daure ki ƙarasa ladanki. Shekaru nawa ya rage a kai ta gidan mijin, musamman ku nan ƙauye?" Ta ce, "In wannan ladan ne ba na so, kuma na ce da ke baƙin jini gare ta ba wanda ya taɓa shinshina ta. Ku ɗau abin ku ku ƙarata da ita, ba neman ɗiya mace nake ba don ina haifar maza Hajar. Maza." Hajara ta ce, "Ki bar lamarin a hannuna, dama wata 'yar uwar baban Sawwa'u na ji tana cigiyar yarinya kamar ta." Yaya Hajara ce a ɗakin Baffa ta kwantar da murya cikin hikima tana roƙonsa ya bata Lanto, za ta riƙe mishi amana, za kuma ta samar mata aikin yi a can Kano.
Baffa ya ce, aikin yi? Wani irin aikin yi? Da dai makaranta za ki sanya ta Hajara da na fi jin daɗi. Shekaruna sun tura, ina da burin samarwa Lanto kyakkyawar rayuwa kafin in bar duniya da abin da za ta dogara da shi ko da ba ta tadda samun ganin iyayenta ba. Sai Hajara ta koma lallami cikin ha'inci ta tabbatar mishi cewa ba za ta bar wata rayuwa maras kyau ta faru da Lanta ba, ita ma tana da haƙƙi a kanta. Dole Baffa ya yarda ya umarce ni da in haɗa kayana mu koma tare da yaya Hajara. Hajara ta ce ai sai zuwa gobe za mu wuce, ba ta gama halartar 'yan uwanta ba. Da daddare Baffa ya kira ni, na koma gefe na zauna cike da damuwa. Wanda kullum yake bi na da ban haƙuri kan in jure, wata rana sai labari. Da halin matarsa ya ce, Lanto, ki ƙara haƙuri a kan naki na da da rayuwa, wata rana sai labari. Ni ma haƙuri nake yi da ita saboda 'ya'yanta ta zame mun dole. Duk abin da ya farko yana da ƙarshe, duk yadda za ta yi da ni ba zan taɓa ba da ke auren sadaka ba. Yadda take so sai sanda Allah ya kawo miki miji mai son ki mai ƙaunar ki. Ai alhakinki ke bibiyar ta, ga nata 'ya'yan nan duk sun ƙi karatu sai gantala titi. Ke kuma da ta hana karatun Islamiyya ko a gidan mijinki idan kina da rabo sai ki yi, tunda kin samu ilimin firamare ai an gode Allah. Daga kowane mataki na rayuwa za ki iya ɗorawa. Ire-iren maganganun Baffa kenan gare ni a kullum idan ya gani cikin damuwa. Kowa ya san da shi ɗin bai je makarantar boko ba, amma cuɗanyar shi da al'umma daban-daban ya sanya kanshi a waje yake. Wato abin nufi ya san abubuwa na zamani da dama. Na miƙe zan fita bayan na yi wa Baffa sallama a bakin ƙofa muka yi karo garam ni da ita ta ce, to ka da ni ki ji daɗi. Na ce Allah ya baki haƙuri inna. Kwana na yi ina tunanin wannan sabon al'amari, wato bin yaya Hajara birni. Kafatanin dangin mahaifina babu wanda ya fi tsanata irin yaya Hajara. Na san kuma ba ta nufina da alheri a wannan tafiya. Dan ba tun yau ba Lamindan take mata tayin ta ɗauke ni tana ƙi. Duk akan ƙiyayyarta ga mahaifiyata. Sai yanzu kuma rana tsaka ina zaune wace irin rayuwa zan yi da yaya Hajara ina ta aunawa wadda a zahiri ta nuna mun ba tun yau ba ba ta ƙaunata. Ƙarfe 10 na safe na shiga don in yi wa Baffa sallama. Eh, a wurina baba ne tunda wan babana ne, dogon mutum mai babbar sura wato babban jiki. Kowa ya kwana ya tashi a ƙauyen Bujawa ya san Malam Baffa Jibir Bujawa. Saboda shahara da ya yi a kan sana'ar shi ta kiwo yana sayarwa wanda ya girma ya tashi a kanta. Can na iske Inna Laminde ta kai mishi abin karyawa, na tsinkayi kalamanta na ƙarshe. Me zan yi da abin da za ta samu? Illa iyaka in mata tarin aure da su, duk da dai ake cewa ba ni da kirki ban iya zalama ba sai neman zaman lafiya. Idan kuwa yarinyar nan tana cikin gidan nan ba zan taɓa zaman lafiya ba. Kai ana nuna maka samun sauƙi kana kawo ƙabali da ba'adi, wa ya ƙi rayuwar sauƙi? Baffa ya ce ba na son sauƙin, ni na fi son a bar min ‘yata a nan a gabana, na fi amincewa banda dai da ni da Hajara duk ɗaya ne. Shi ne kawai ya sa na amince, amma ba don ina neman wani sauƙi ba, ita ɗin nan ƙwaya ɗaya tal ta fiye min yuyuyinki ko kwance ta fiye min taron tsintsiya ba shara. Ba don Hajara ba ce wallahi ba zan amince ba. Wani sanyi ya tsirga a zuciyata domin inda akwai abin da nake so a rayuwata a halin yanzu bai wuce barin gidan nan ba, ko don kunnuwa na su huta su samu rangwame daga sababi da baƙaƙen maganganunta. Waɗanda take saki babu kunya babu kawaici a kunnuwana. Baffa ya ci gaba da cewa Don ba zan bari ba Lanto a yi miki abin da ba kya so ba, domin ke ɗin nan duk da nake wan mahaifinki amana ce a ke a hannuna, wadda idan na ci koya sai Allah ya hukunta ni. Na ce kaina na sunkuye, na amince babba, da kai da yaya Hajara ai duk ɗaya ne. Ya ce to Allah ya sa kan ya fi alheri baki ɗaya. Haka na ci gaba da sake-saken abin da zan je in tarar a gaban a cikin raina. Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi nawa ne kamar yadda babba yake fata. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.